أمرنا رشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suleiman, Suleimanu, Suleiman, sai aka ce in bata tana ƙara. To ko kuma a sami 'yan hizba kuma mu zama Imam Maliku kawai su fito da su da ƙarfin tsiya, jeho da mutum ta taga. Eh, a sa katifa dan kada ya kare da yawa. Eh, a to ai saboda shi dan Afirka ba abin da ya fi dacewa da shi sai Imam Malik. Shi sa ma Allah ya kawo mazhabin malikiyan ma. Eh, sai dai kawai matsalar shi ne cewar mu mun zo mun kawo zamani, amma kamata yi zama da cewa akwai wani dogari da duk wanda ya ba daidai ba ka sa a fitar da shi waje ko a masa duka, kamar yadda yake, ko a kama kafa ka a ja ka a kas a jefar da kai waje, ko sa a kulle ka a cikin kurkuku kai sati ɗaya ko sati biyu ko wata ɗaya, ko a manta da kai daga baya ka fito. Eh, backsell to ka ji ma backsell ma ga mutanen furzin sun faɗi, limamin furzin ya kaseta. Eh bana ah, kun san sarkin Kano Sunusi wancan na farko ba kalamin ba, ba jikan ba, ya taho Zaria ya wuce Agwaro. Kusa Agwaro a Zaria in ka taho ka wuce PZ to akwai gada, to da ka tsallaka na akwai yanzu yana a wani gidan mai a damanka, to akwai Agwaro wayansu bishiyoyi da nan tasha ce. To in ka wuce kai gaba can akwai Albarka Sinima. To daga nan kuma daidai asibitin ABU, Teaching Hospital na ABU, to akwai bishiyoyi da mutane sukan zauna har yanzu suna zama. Ya zo shige ba wanda ya ce ranka ya daɗe ko ya gaisuwa ko ɗaya, kawai kama wani talaka ne shige. Shi ne yasa aka tsaye da mota ya ce duk wanda yake wani a kamo shi kawai. Aka kamo shi aka kai shi furzin a kulle, kawai shiga cikin garin Zazzau, abin da zai Sarkin Zazzau Aminu ya tafiya sa Kaduna ya dawo ya zo ya ci gaba da harkarsa. Ya an watsar da tarkace. Sai daga baya Sarkin Zazzau Aminu ya aiko da takarda cewar mutanen fa da aka kulle suna nan. Eh, to ga wannan shi ne mulki ai. Ka sallah kuwa shi ne mulki. Duk wani kalamin shaki ka take shi kawai ka je ya hau lissafi. Eh, ka ji yadda ake mulki. To kun san hakimi na kowane gari, hakimin ya je ƙasar da ba tasu ba, yanda zai wa sarkin sa haka zai wa sarkin garinsu. Duk wani hakimi, da hakimin Katsina, da na Bida, da na Sokoto, da na Maiduguri, da na Gombe, da na Bauchi, da na Adamawa, duk wani hakimi in ya je garin wani sarki ko da ba sarkin su ba ne, yanda zai faɗi ya gaida sarkin saka zai faɗi ya gaida wancan sarkin. Dolansa wannan shine tsarin su, ba bambanci. Da haka dan sarki dini sarki ke bare na Kano, duk inda yake shine sarki. An fahimta? To me kace? Na? In dai ba aljanna kake sarauta ba, sarkin Kano fi ka. Yawwa. To kana jin a Kano a duniya akwai inda zaka je ta da Kano inda ba aljanna ka shiga ba, kamar Najeriya ce. Akwai wata ƙasa a Najeriya zaka haɗa a duniya da zaka je ta da Najeriya, a sai nan aljanna ka shiga kawai. Yawwa, alagowa kuma kamar ka shiga jahannama ne. Eh, kawai zuwa lafiya. An fahimta? Da kake cewa? Baka ji abin da Salihu Jankin ya faɗa ba, cewa sarkin wane kaza ice Shehun Borno an nuna masa ainihin gaskiya. Baka ji abin Salihu Jankin ya faɗa ba? Kada ah to tsaya, da Sarkin Katsina ya taso zai je ya yaƙi Shehun Borno, waye mai da shi ba? Kano ce ta mai da shi ba? Da yanzu ba kuna can kun koma Katsina ba, yanzu barnan tun da ka ko abin nan, barnan Maiduguri, Katsinan Maiduguri, ba akwai Katsina a Nijar ba? Ko babu? Wa yake da wannan sarkin? Sarkin Katsina ne. Ba bale barin ba ne a can? Ko ba wale bari a ciki? Ah,
Allah ya ta mala. Mai martaba sarkin Kano Ado ya taɓa yin irin wannan.
yayi Yayi.
Don kusa da unguwarsu ko gidansa akwai unguwa, ba zan faɗi sunan unguwar ba.
Eh.
Ya wuce suka ki gaishe shi.
Eh.
Sai da ya gama abin da yake ya dawo.
Eh.
Yana dawowa sai ta wuce a wurin.
Eh.
Sai dogare suka fita. Ba duk wanda yake wurin ba wanda ba.
A fage ma an yi, in kai kasa faɗa ni barin ga maka, a fage ma an yi. Ayi, an yi a fage ma, kuma an yi a bakin zoma, duk an yi. An yi kuma a Mandawari, ko da wani ya tsage ne, amma da an yi. An mulki mulki ne, gaya maka, babu wani wuri da babu shi, gaya maka, sai dai abuwa kawai. To wanda ya gama gyaran abu tasa ne? To shi kenan. Da haka in ana dara fidda uwa ake. Kano ba ta da mahaɗi a duniya, Najeriya kuma ta gaba take da kowa, kowace ƙasa a duniya. Kawai shi kenan, ka tsaya haka, kada ka ɓata lokacinka. Yau saddi ya yi ko? To na? A to fasulun ya ce fasali fi hadihi. To kai bai muku bismillah ba ko? Na? A ku zo ba mun yi bismillah kuka zo, bari a muku taku. Na? Yau a jona? To shi kenan. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu nabiyil karim. To ya ce fasulun fasali fi hadihi, game da karantarwa annabi, fi tasmiyatil mauludi, game da sa suna ga yaron da aka haifa, wa khitanihi, da kuma yi masa kaciya. Sa suna, duk sunan da ga dama ka sa ɗanka, mutukar sunan nan ba saɓan Allah a ciki, mutukar sunan nan babu tsarkakewa da yawa a ciki, mutukar sunan nan ba shi da mummunan ma'ana, kawai ka je ka sa ɗanka. Amma ya fi kyau ka sa suna na annabi ko suna na sahabi ko suna na mutumin kirki ko wata kalma mai kyakkyawan ma'ana, kamar Yasmin, kaga fulawa ce mai kyau kuma kala kala ce Yasmin din, ba kala ɗaya ba ce. Kamar Jasmine, kaga ita ma fulawa ce mai kyau amma kala kala ce. Duk wannan kasa ɗanka ba za ce ka yi laifi, ka sa ya ba ka yi laifi ba, amma ka nemo sunan mutumin kirki ka sa, ko mutum ne kirki ka sa, ko ma'ana mai kyau ka sa. Amma in ka sa wa ɗanka suna fanka, ko kuma ka sa ka suna fanka, namiji kuma ka sa masa fanka, ko ka sa masa iya condition, duk baka laifi ba. Amma ya fi kyau ka sa suna mai kyau. An gane? Kaciya kuma ko ka yi ta bayan haihuwa da kwana 7, ko ka yi ta bayan shekara 7, ko ka yi ta bayan shekara 10 ko 11 ko 12, duk ya yi. Sai dai kawai ita kaciya a bar yaro ya shekara 7, lokacin jijiyoyinsa sun yi ƙarfi, to zai taimake shi wajen rayuwarsa. Amma idan aka yi masa da ran kwana 7 ba laifi ba ne, ba zai cutu ba. Amma a da can, amma in aka samu gwanin wanzami ko kuma asibiti ƙwararru ko yaushe suka kaciya ya yi. Amma kada a yaro kaciya ran da aka haife shi, a bari sai ya kwana 7 ko ya shekara 2 ko ya shekara 7 ko ya shekara 10, sannan ya masa kaciya, saboda lafiyarsa, saboda jijiya da shauransu. To ice kad taqaddama, ya dai gabata, qauluhu, fadar annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Qatada an al-Hasan, da aka rawaito hadisin Qatada daga Hasan al-Basri, an Samura, daga Samuratu, fil haqiqati, game da ragon suna, cewa tusbahu yawma sabi'ihi, a yanka ragoran da ya kwana 7. Wannan kwana 7 yaushe ne kwana 7? An haife shi ran Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, shine ya zaga. To wasu kuma su suna ganin an tashi a ce Litinin, a ce Talata, a ce Laraba, a ce Alhamis, a ce Juma'a, a ce Asabar, a ce Lahadi, a ce Litinin, sai a ce Lahadi. Su suna ganin cewar yini 7 ba kwana 7 ba. Da haka sai su ɗauki Litinin yini ɗaya, Talata yini ɗaya, Laraba yini ɗaya, Alhamis yini ɗaya, Juma'a yini ɗaya, Asabar yini ɗaya, Lahadi, saboda an ce yau. Da haka su suna ganin yini suka ƙirga, sai su ce Lahadi. Amma Abin da ya fi kowanne ka ɗauka, amma ka tsaya akan wanda muka gada kwana, maimakon ka ɗauka yini bakwai. An gane? Ka ɗauke shi don ba wata aya ba wannan hadisi, wannan aka fahimta cewa yau masabi'ihi ran da ya kwana bakwai. Saboda misali Ramadan idan ka gan shi yaushe ne za ka fara azumi? Kashe gari. To amma daga baya su mutanen Saudiya sun kago da an ga wata su fara tarawihi, da an ga wata su ajiye tarawihi. Wannan kagaggen abu ne, amma ko ba za ta sun yi laifi ba, su sun kalli yini. Amma abin da yake yafi wanda yafi, duk da cewa su makansu malaman geography da astronomy su ma ba su iya tantancewa ba. Amma tunda an ce awa 24 su ne kwanaki a shari'ar musulunci, su ne kwanaki a wajen lissafi na bature ma ko na geography ko na waye, da aka ran Litinin haihuwa a ran Litinin suna. An fahimta? Amma wani ce shi Lahadi ne suna, kada kama bata lokacinka, kada shi kenan ra'ayinka yi na akwai wanda suka yi da shi, amma ba shi ne wanda al'adar mu ta ɗauka ba. Don kada ka zo ka ajiye al'adarka. Kullum ku gane, ba a son ka ajiye al'adarka in ba nassin Qur'ani ko hadisi ba ne. Al'adar da kake kallo da ya take da nassin Qur'ani ko hadisi, mutukar bata ci karo da Qur'ani ko hadisin ba. Zaka wasa da al'ada wasa ne da addini. Shi yasa ka ce al'urfu muhakkama ko al'ada muhakkama. Al'ada ba a wasa da ita, kuma al'adar na a ko'ina ba a san a wasa da ita. Annabi bai taɓa wasa da al'ada ba, kuma girmama ta yake. Shi yasa ya kawo sallar idi karama da babba. Ai sallar idin nan guda biyu al'adu ne aka rushe don ba su da amfani, don a gina wani abu. Da haka kada ku yadda ku dinga wasa da al'ada. A'a, kuskure ne. Da harshe da al'ada ba a wasa da su. Addini ya yarda da su kuma da su yake tafiya. Sai idan al'ada ka ta ci karo da addini ko da aƙidar musulunci, sannan ne. Ya ishe ka ganin girmama al'ada ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waccan mata da Annabi ya ce a daina kukan mutuwa, ta ce ya Rasulullah, wance ta yi mun kuka da aka yi mun mutuwa ba rama mata ba. Ita in ita ma an mata ki je kirama. Ai al'ada ce. A Hamza da aka ya mutu aka yi masa shahada, an zo ana kuka, Annabi ya ce Hamza ba shi da mai masa kuka. Saboda mai? Saboda yassa Safiya ba za ta ji daɗi ta ga kowa ne masa kuka ba wa ɗan ƙaninta kuka ba. Da ka Annabi ce a samu masu yin za a yi kuka. Al'ada ce. Mace ta yi haihuwa a yi mata barka, ta ba da sabulu ɗaya, sabulu biyu. Ita ma goben aka haihuwa ta ba da, in an ba ta biyu ta ba da uku, in an ba ta huɗu ta ba da biyar, yau ta ba da uku, gobe ta ba da huɗu, jibi ta ba da biyar, har idan abin ya nisa a ce a kashe biki. Ran da ta kawo guda 10 a ce a raba biyu, ɗebi biyar ki tafi da kayanki, ni ma biyar mun kashe biki. Ɗana ɗanki ne, ɗanki ɗana ne. Duk haihuwar da aka ki a da lokacin da kika dama, ba sai lokacin da ake yi ba. Wani zai shari'a ta da waɗannan. Da ku daina wasa da al'ada. Wasa da shi yasa Ingila har yanzu take da ƙarfi saboda ba ta wasa da al'ada. America ba ta wasa da al'ada. Germany, Europe da yawan su manyan ƙasashe na Europe ba sa wasa da al'ada, shi yasa suke da ƙarfi. Abin da yasa ƙasashen Afirka suke rushewa, babu girman al'ada da harshe a wurinsu. Kun fahimta? To shine ce tuzbahu, za a yanka yau masabi'i, dukkan kunin kowa an masa ragon sunansa ne ranar haihuwarsa da ta zagayo. Ko kai ba haka kai muka ba? To kai ne makana a ɗan shekara 30 40 an masa, kai ba kai tuntuni maka wuce har da ƙauri maka ya sha ma ƙauri. To har ƙauri ma ya sha masa na ‘ya'yanka. To ni kuma inda Annabi ya ni haka ne ni nawa, kai kuma inda hadisi ya faɗa haka yi ɗaya ne. Mu da aiki kai da magana, mu aiki da magana muka haɗa yayi. Qalal Maimuni, Maimuni ya faɗa, almajin Ahmad bin Hanbal, Yace tazakarna, mun zauna muna tattaunawa magana ta ilimi, muzakara ta ilimi. Likam yusan masabiyu, a kwana nawa ake sa wa yaro suna? Qala na Abu Abdullahi, sai Ahmad bin Hanbal ya ce yurwa. To yanzu kai ni sai da na kira ka, ai ni ma sai ka gaya min ka ce za ka kashe. To na? Laifinka ne. Yayi, amma laifinka ne ruwa ya shiga cikin inji. Ah, to ba kai ne mai kula da shi ba? To su koma sama ma ko sa rage masu surutu, in suka yi akan masu surutu ya sa ya shuru. To wannan kalar take kuma fa, ita ma ruwan ne shiga cikinta, wannan dum da take fa. To wai da kai aka ba komai na yawan masallacin nan ne? Shine kullum kenan ko yayi. To ya ce a kwana nawa ake yaro ake yankawa ake sa wa yaro suna? Qala na Abu Abdullahi, sai Ahmad bin Hanbal ya ce yurwa an Anas, an ruwato daga Anas annahu yusamma li salasati, in ya kwana uku. Idan ka tabbatar ba za ka iya yanka ɗanka ragon suna ba, to da ya kwana uku ka sa masa suna kawai. Amma idan kana da kyakkyawan zato za ka yanka masa ragon suna sai ya kwana bakwai. In ka ga dama kuma in ba ka da ragon suna kawai sa masa sunan da aka haife shi. In ma kana da ragon sunan ka ga dama ka sa masa sunan da aka haife shi. Faƙala ya ce yusamma, ya ce wa amma Samura, wannan an ruwaito daga Anas ya ce za a iya sa wa yaro suna kwana uku, ga yana a Bulugul Maram ɗin kan ma. Wa amma Samura, amma shi Samura faƙala sai ce yusamma fil yawmi sabi'i, in ya kwana bakwai rannan za a sa masa suna. Fa amma al-khitanu, amma kaciya, faƙala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kanu su sahabbai sun kasance la yaqtununa al-gulama hatta yudrika, ba sai wa yaro kaciya sai yayi wayo. Shine shekara 2, shekara 7, shekara 10 zuwa 12, kafin dai balaga. To sai yaro yayi wayo, kaga ba ayyana shekara ba, ba ayyana lokaci ba. To wani lokaci ma dole ne ya masa kaciyar ai, in ya zama ya samu bacteria a lobarsa dole a yi masa kaciya, kamar yadda likitoci suke ba da shawara. Qala Maimuni ya ce samitu Ahmad ya kuna ji Ahmad bin Hanbal yana cewa kana al-Hasan, Hasan al-Basri ya kasance ya karahu, yana kyamar an yi khutanar sabiyu yawma sabihi, a yi wa yaro kaciya ran da yake da kwana 7 a duniya. Ran suna galibi kabilu irin na Yarbawa da Ibo da ragowarsu da Turawa duk sun fi yin yankan kaciya in ana da kwana 7 da yawansu. To waƙala Hambal, Hambal ya ce wasu na ganin yi wa yaro kaciya da wuri na hana shi ƙarfin mazakuta, saboda jijiyoyinsa ba su yi ƙarfi ba aka taɓa su. Wasu kuma suna ganin baya hana shi, amma wannan likitanci ne zai zo ya ba mu amsa. An fahimta? To waƙala Hambal, Hambal ya ce inna Aba Abdullahi ƙala, ya ce Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wa in khutina yawma sabi'i, idan aka yi masa kaciya ranar 7 da haihuwarsa, fala ba asa, babu laifi. Wa inna ma kariya al-Hasan zalika, Imam Hasan al-Basri yana kyamatar yin kaciya ran suna li alla yushtabahu bil Yahudi, dan kada ya kama da Yahudawa. Amma nan kama da Yahudawa ba laifi ba ne, tunda daga Annabi Ishaq suka ɗauko ba. Walaysa fi hadha shay'un, shine malam ya ce wannan ba wani abu ne, yaji Ahmad bin Hanbal, ba wani magana koyi da Yahudawa ko daidai da Yahudawa, babu wannan, babu wani abu a ciki dan kai yankawa kai wa ɗanka kaciya lan bakwai, ba wani abu a ciki, ba wani magana Yahuda a ciki. Qala Makahul, Makahul ya ce khatina Ibrahimu ibnahu Ishaq li sab'ati ayyam. Annabi Ibrahim alaihi salam yayi wa ɗansa Ishaq kaciya Lokacin da ya kwana 7. Kaga da wannan raddi ne ga cewar Hassan al-Basri da yake cewa yana kyamata, bai haramta ba, yana kyamatar a yi kaciya ran suna dan kada a kamar da Yahudu. Shi yasa Ahmad bin Hanbal ya ce walai safiya zan shi wannan wani ba saurara ba ne, wato ba wani abu ne zaka ɗauke shi da muhimmanci wannan magana ta Hassan al-Basri. An gane shine shi kuma Ibn Qayyim ya kawo hujja ga Ahmad bin Hanbal cewa khatira Ibrahimu ibnahu Ishaqa, Annabi Ibrahim alaihi salam yawa ɗansa Ishaqa alaihi salam kaciya da sab'ata ayamin ran da aka yi suna. Wa khatina Isma'il, shi kuma Isma'ila yayi masa kaciya, Annabi Ibrahim yawa Annabi Isma'ila kaciya li 13 sana, ina dan shekara 13. Zakarahu al-Khallal, Abubakar al-Khallal ya ambaci haka. Kaga kenan shine mu kuma muke a shekara 7, 8, amma lokacin sanyi shine lokacin Disamba, domin shine za ta warke da wuri, kuma shine zai zama na cewa babu zafi, babu ƙwayar cuta, saboda da sanyi ba ƙwayar cuta, ƙwayar cuta ta fi yawa da damuna da zafi, amma da sanyi babu ƙwayar cutuka. Da aka shi sa ma ba a malaria da sanyi, ba a kwalara da sanyi, sankaro ake yi shi ma ga wanda ya shiga ɗaki ya rufe, bai bar iska tana fita ba. An fahimta? To da haka shi yasa a al'adar mu ake yin kaciya lokacin sanyi, saboda shi ne zai sa kaciya ta zauna lafiya. Amma akwai wanda ake kaciya nan da ake cewa sawon danka ko da an gama shi kenan sawon duk. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiya, Ibn Taymiya ya ce fasara khitanu Ishaqa sunnatun fi waladihi. Daka Annabi Ishaq tun daga yanda babansa ya masa kaciya sai ya zama al'ada a zuriyarsa, shi duk kwana 7 yake, dan haka aka yi masa. Kaga wannan ba nasi ba ne, al'ada ce yanda babansa yayi. Kamar kai ne ka zo ka ce kamar saraki ne ya rawani irin wanda babansa yake, shikenan. An fahimta ko? Yanda babansa yake rawani haka zai rawani, ya kiyaye yadda babansa yake. An gane? To kaga misali kamar 'ya'yan Alasan ɗan tata, Allah ya ji kansa, mafi yawan 'ya'yansa ba sa kayansu farare suke sawa, saboda babansu fararen kaya ke sawa. Da haka duk 'ya'yansa inda suka girma to ba za ka gansu da kaya a jikinsu ba fari ba. Yanzu cikin kuwa ya taba gani Amin ɗan tata, Allah ya ƙara masa lafiya, da wata riga ba fara ba? Rabansa da ya sa wata riga ba fara ba ya fi shekara wajen 30 ko 40. To kaga, to wannan irin wannan al'ada ce. Galibi a ƙauye an fi riƙe al'ada, sun fi riƙe al'ada saboda ce kaza, sai kuma mata su ma suna riƙe al'ada. To kaga wannan Annabi Ishaq ya riƙe yadda babansa ya masa, shi ba kai kiwa 'ya'yansa. An fahimta? Ba laifi ba ne. Wa khitanu Isma'il, kaciyar Annabi Isma'il kuma sunnatun fi waladihi, shi ma sai ya zama al'ada a 'ya'yansa, shi ma 'ya'yansa ba sa kaciya sai shekara 13, kamar yadda shi ma haka aka yi masa. An fahimta? To duk wannan ba laifi ba ne, ya zama na cewa al'ada ce, babu laifi. Wa qad taqaddama al-khilafu, saɓani da ya gabata a baya fi khitanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, game da kaciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata kana zalika, yaushe aka yi, ba wanda ya sani. Ko a ce an haife shi da kaciya, ko an masa bayan kwana 7, ko bayan shekara 7, ko shi yawa kansa, ko kaza, duk waɗannan ba wani wanda yake da wata hujja, sai dai ya faɗi abin da ya ji ko ya yadda ko ya gamsu kawai, amma ba don ra'ayinsa ya fi wani ba. Ai mun karanta a baya a juzi na farko in ba ku manta ba. An gane? To da haka waɗannan abubuwa al'ada ce, musulunci da ya zo kuma ya riƙe ta, kuma bai rabu da ita ba, kai ma ka riƙe ta. Kawai mu da ta akwai al'ada da manyan masu kuɗi kamar mahaifin makaman garo da masu zannan Kano a da, Alhaji Ahmad Mai Turare, kaga shi daman idan lokacin kaciya yayi a lalace ne wa yara kaciya wajen mutum 200. Duk wanda ya zo shigewa makama shi za'i, inda shekarunsa sun isa ya masa kaciya, kawai za a tambaye shi na ne inda babansa yake, na ne gidansu, ya sunansa, kawai shi kenan a sa shi a layi a yi masa kaciya, ya shiga a yanka masa talotalo da zabo da Naman rago da kaza ita cin daɗi. Kawai ya kaci a je a gaya babansa cewa wane an masa kaciya yau, ba ruwansa, zai ce kala ba. Ran da ya gama wankan kaciya, an ɗinka masa riga mai kyau sabuwa ta shadda, babban riga da wando ko dogon riga da wando da hula takalmi. Shi ke na a masa wanka, ya sa kayansa sababbi, ya tafi da tsofaffin a hannu ya tafi gidansu. Shi kenan, babu wanda zai ce da kai wani abu. Eh, to ai kaga a wancan lokaci, ban san yanzu ba, akwai kwanuka 200 da za su zo su dinga ɗauka abinci a gidan nan, abincin dare kwano 200, abincin dare za su zo su kawo kwano. Ba ko kai ka je kai ba mai tambaya waye kai. Kamar Alhaji Nasiru mai guranda bakwai, kaga shi ma gurasa da nama, in ta kare ma a siyo bayan wanda aka yi a gidan, in ma ta kare ma a baka tuwo ko a baka shinkafa. Ba adadi wannan, kawai haka za a ta yi shi kenan daga ƙarfe 4 har zuwa magariba. Ta ga wannan dai arziki ne da mutane suke a da. Alasan ya ɗauki zakka, musulmi 'yan Kano, 'yan Najeriya, 'yan Nijar, 'yan Kamaru, 'yan ina ne da suke daga Afirka suke zama a Saudi Arabia, a je a raba musu zakka saboda talauci, tunda ba kuɗi a Maka, a je a kai musu zakka duk shekara. An fahimta? To ga duk waɗannan abubuwa ne wanda suke kyawun al'adu ne wanda suka taimaki wannan ƙasar ta Kano, amma kuma yanzu ta tashi ta koma ta Kano. Wani generator ta Kano yake koya sunansa ne mai Kano. To yanzu ta koma mai Kano, sai ka zuba diesel zai tashi, haka shi kadai ba zai ba ko. To haka yanzu kowa yanzu an zuba diesel din ma mutane sun kasa waluwa su tashi. Ka gani? To da ka to irin waɗannan abubuwan, wannan al'adu ne wanda suke muhimmai masu kyau, muhimmai masu kyau waɗanda suke ba a wasa da su. Dalili saboda wannan daula ta Usmaniya, kafin ita da bayanta, an gina ta ne akan ɗan adam. Shi yasa zamanin Shehu Ɗan Fodiyo, zamanin Sarkin Musulmi Bello, za a dinga zagaya gidaje ana cewa waye gidansa yau bai hula wuta ba, ya kai masa abinci. Shi yasa da can a ƙauye in baka da lafiya, kawai sai dai a je gonarka a hude maka ita, sannan a maka shuka, a girbe, a yanke, a sa a dami, kawai sai dai a zo a buɗe rumbunka a sa. Kana kwanci a ɗaki baka da lafiya, ba za ka yi takaicin wannan ba. A damuna da can kusan mutanen fada su ne masu rarraka. To kuma akwai 'yan maganar kamar damuna ta yi damuna, marka-marka, za ka ga duk wanda yake aikinsa da damuna baya yiwuwa, to dama ya san gidan attajirin da zai je. Da ya je a gaisa, barka da asuba, ya san shi bai san shi ba duk ɗaya, barka da asuba, lafiya lafiya. Da ba zai karin bani ya salama da shi ba, tunda ai ba bayaninsa ba ne. Shi ne zai zo da har ya fito. In ya fito, barka da asuba, lafiya lafiya lafiya, a marka marka, to ya san me yake nufi. Shi kenan zai shiga, ko ya kawo masa dawa ko masara, lokacin ba masara, ko ya kawo masa dawa ko gero, ko ya bashi kuɗi. Saboda an san yanzu ba a samun aiki a damuna, baki ma ba sa zuwa. Ko yanzu kasuwan kaje ba baki, in damuna ta yi ba baki. Shi yasa ko talaka daga inda ya waye gari ya rage wata 6 damuna ta zo, zai so mu siyan ya dawarsa rabin kwano yana ajiyewa, ko yar gelansa rabin kwano ina da ya dan samu dan kuɗi sai dinga sai yana ajiyewa. Tari yake saboda damuna na yi, ya san duniya ta shiga uku. Kasuwa dama sai dai a zo a yi sallah a zahar, manya su shigo su yi a zahar, la'asar su gaisa da mutane su koma gida, ba wani abu. Kai ma za a koya ma kasuwanci sai da damuna da kai kasuwa, ka zo ka zauna ka kwal uba, ka zauna tun safe ba wanda ya zo ya ce ci kanka, a yi hira a gaji, a yi hamma, a yi bacci, sai dai ka ji kiran sallah, yanzu nan a yi sallah, saboda ba abin yi. Gaya maka masallaci ya cika, je ya sallah a fita a tafi. An fahimta ko? Eh, to kamar Zariya ce, idan aka hutu a Samaru to ba kasuwanci a Zariya, sai dai cin rogo da ɗan gauna, rogo da kuli-kuli ko rogo da gyaɗa ko tuwo yadda ya sauwaka, saboda babu. To alfa Samaru ba ɗalibai a Kongo, ba ɗalibai a university, da aka babu kasuwanci, sai da abin da baka rasa ba sai an sake hutu an dawo, sannan kuma kowa ya samu harbawa. An fahimta? Shi sa rayuwarsa yanzu ba ta da tsada, ban san yanzu ba, amma a da can ba ta da tsada saboda Kai ka san bin kai tsada, waye saurare ka? To waye zai ba kyautar ₦1000? In ba a Kano ba, ga mu a duk faɗin garin nan Najeriya nan, waye kawai gari banza bai san ka mai baka kyautar ₦5,000? A za a Kano kawai za ka samu wani. Ba a san ka ban ka zo ka ce salamu. To me yasa kowa da ya shiga uku zai taho nan? Saboda nan ne kawai, nan ne Allah ya ajiye rahamarsa. Radiyallahu anna duka ba ɗayan mu. To na daga sunan sosai kuwa, ƙwarai su ba da suna ma, ita suna kaza ko ce na kaza a je wajen wane baya nan na al'ada ce. A ga sai na Abubakar kafin ya bar duniya mai ce cewa ya zaki haifi ya mace sunanta Ummu Kulsum. Kaga lokacin ba wani city ya sunsa ba su kani ba wani abu za a iya gani, amma ya ce zaki haifi ya mace naka ki sa mata suna Ummu Kulsum. Kaga yayi.